Akwai wani bawan Allah, babu abin da muka sani game da shi sai alkhairi. Wani wanda ake ce masa Sanata Shehu Buba Umar. Sanato Shehu Buba Umar sanata ne na Bauchi ta Kudu. Wannan sanata tun Allah bai mai da shi sanata ba, mu abin da muka sani game da shi shine alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu da ya rasu, Sheikh Al-Adamawi, ai sananne ne ko? Wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda suka yi tsaye aka biya masa bashi, kuma lokaci ana kula da iyalinsa. Baya so ma a faɗi ko a sani. Irin waɗannan ayyukan alkhairi, gina masallaci, gina makaranta, taimakon malamai, wannan matsalar da take faruwa na kashe-kashe, matsalar tsaro, yana cikin waɗanda muke kyautata wa zato. Ya yi tsayuwar daka, ya ba da kansa da lokacinsa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar. Wannan shine kyautata zatonmu gare shi. Na faɗi wannan ya fa ƙirga, wallahi duk mutumin da na sani yana da hannu a cikin ta'addancin nan, babu yadda za a yi ni in ƙaunace shi ƙarfata a wallahi, ko minti ɗaya ko sakan ɗaya. Amma almuttahamu bari'un, duk wanda ake tuhuma a musulunci barrantacce ne hatta tathbuta alaihi tuhuma, har sai tuhuma ta tabbata a kansa. To 'yan siyasa suna da yi wa juna sharri, sai suna jifansa cewa shi yake ɗaukan nauyi. Mutum ɗaya bai yiwa ya ɗauki nauyin ta'addancin Zamfara, nauyin ta'addancin Sokoto, ya ɗauki na Kebbi, ya ɗau na Katsina, ya ɗau na Kaduna. Haba jama'a, a yi tunani, mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Idan kun lura, a kwanakin nan an samu wasu yara matasa suka fito suka yi bidiyo cewa Sanata Shehu Buba Umar shi ke ɗaukan nauyin ta'addanci. Har ma an samu bidiyo a gidansa wai ana loda kuɗi a motar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ka ci abin dariya. Ga yana akwatin, kamar yanzu yadda na zo kayana suna hotel da akwatina, ran da zan tafi an ɗau akwatina za a kai mota da kaya, sai wani ya ɗau bidiyo ce to kun ga yanzu wannan aka gama ba malam daloli ne a akwatin nan. Ba haka ake yi mutane ba? Yanzu kaga akwati ana gungura shi, an ce ma daloli ne, kila tsummo karana ne ga su, ko ba haka ba? Amma kuma ka ce daloli ne mai a ciki. To yanzu wani ya ce ga bidiyo, wannan ɗan agajin da yake loda kayan malam a cikin mota, ɗan agajinmu ne na Izala fa, Ali ɗan agaji, direban malam. Wannan akwatunan fa kayansu ne, kamar ya zo nan garin ya yi sati ɗaya yana yin da'awa, ya zo da mutum huɗu biyar, ba dole a gansu da kaya da yawa ba? To wai kuɗi ne ake ba su. Kuɗin da kake magana yanzu, ni misali nawa kake ganin za a bani in goyi baya a kashe ɗan adam? Eh, dan yi tunanin ne. Nawa za a bani in ba da goyon baya ko da matsayina na talaka? To wasu mutane zuciyarsu ba ta da kyau. Idan suna ƙiyayya da kai, sai su ɗauki ƙiyayya su kai ta wani matsayin da suna iya ma ƙarya, suna iya ma ƙage, suna iya ma yarfe, suna iya maka sharri. Wannan ba musulunci ba ne, siffa ce ta munafukai. Wa idza khasama fajara, annabi ya ce idan an yi husuma da shi sai ya fajirci, ya wuce iyaka, ya wuce makiɗi da rawa. To wannan sanatan da nake ba da misali, abin yayi yawa, yara masu neman su samu kuɗin TikTok, duk abin da ya zo musu ba bincike. Ɗaya daga cikin yaran nan, Allah shaida ne, na kira shi mun yi sama da awa ɗaya ina tambayar shi maganar da ka zo kana ɗorawa a TikTok kana yaɗawa cewa Sanata Shehu Buba yana ɗaukar nauyin ta'addanci, yana ba Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah kuɗi don a je a kashe mutane a daji. Wannan bayanan da kai, a ina ka same su? Ai an fito ne an faɗa, idan ba gaskiya ba ne ya fito ya ƙaryata. Mutum dattijo sanata shi zai fito yana sa'in sa da kai a matsayinka na wanda, haba jama'a, akwai daidaito a ciki. Kaga yaron nan mun kai awa guda ya kasa bani wani dalili, har na masa alkawari na ce to wai taron da ake yi na ƙoƙarin sulhu da samun mafita.
Idan kana so ni zan kai ka taron, ka zauna a yi da kai, ka ji abin da ake faɗa. Sai in ka fito daga taron, duk abin da za ka faɗi ka zo ka faɗi. Amma ka yi ƙoƙari ka je, saboda fata bayyanu in ja'akum fasiqun bi nabayin fata bayyanu. Ban yanke mishi hanzari ba, wai sai dai in kawo mai malam ko in sa malam ya kira shi. Ka duba yara ƙanana, kai ba malamin addini ba, kai ba wani mai ilimin zamani ba, kai ba wani haka kawai yaro ƙarami. A je a ɗauko malam a kawo mai bayani. Duk irin haka suke yi. Suka ɗauko bidiyo na ƙarya suka yaɗa. Masoyan Sanata Shehu Buba suka ɗauke wannan magana suka kai ta kotu, cewa suna so a nuna musu inda yake ɗaukan nauyin ta'addanci. Yanzu haka mutanen da suke wannan suna nan a kulle, an ce su nuna sun kasa. Ina ga wasu daga ciki ma sun fito sun ba da haƙuri, kamar shi wannan yaron Allah ya taimake shi, ya fito ya ce a yafe mai. Akwai wani yaro a yankin Borno, shi ma ya fito ya ce a yafe mai sharrin da ya yi wa sanata bin nan Alhaji Nuhu Ribadu, NSA, National Security Advisor Nuhu Ribadu. Ya yi ta yi wa Nuhu Ribadu yarfe da ƙarya da ƙage da ƙazafi. Daga baya kuma ya fito yana cewa a yafe mai. Alhamdulillahi, in mutum ya ji tsoron Allah ya bari, har ya fito ya ce a yi mai, a yafe masa, ai akwai sauƙi akan wanda ya tamadi ya tamada yana ci gaba baya bari. Wani irin masifa al'ummar mu take a ciki. Yanzu da za a ce ihu ɓarawo, a ƙa'idan musulunci za mu ci gaba da dukan shi ne har mu kashe, ko za mu tsaya mu yi bincike kamar yadda Allah ya umarce mu? A yau fa a nan waje da wani zai nuna wani yanzu ya ce ya zagi annabi, wallahi kafin a ankara an raba shi da ransa. Ba haka aka yi wani a Sokoto ba? Bawan Allah yana wajen sana'arsa, wani ya mai ƙarya wai ya zagi annabi. Wai annabi abokin wasanmu ne? Duk wanda ya tashi wanda annabi zai wasa, an zagi annabi. Annabi ne abokin wasanka? Yau fa in kana kin makwabcinka, ba abin da za ka yi ka more mai kawai ka ce ya zagi annabi. Tunda al'umma ce da ba ta aiki da Ƙur'ani, yanzu za ta kashe shi, shikenan ka huta.
Ba fata bayyana.
Ba fata bayyano, ba fata sabbatu. Duk wanda aka ga dama yau za a kulla mai sharri. Wane ɗan ta'adda ne, wane ɓarawo ne, wane bin mata yake yi, wane ɗan luwaɗi ne. Da an ga wani yayi kuɗi sai a ce ai ɗan luwaɗi ne, ɗan shan jini ne. Ila kai ma kana da irin wannan experience. Wane ɗin ai ɗan shan jini ne, shi yasa yayi kuɗi. Kai kuma ɗan hasada. Kuma da talaucin zaka mutu. Shine ƙa'ida. Jama'a muna gane wannan? Mu yi ƙoƙarin wanke zukatanmu. Ka zo talabishin, ka zo midiya, ka ce na ɗan ta'adda ne. Ka san ma'anar ɗan ta'adda? Ka san abin da ta'addanci yake nufi? Haka kawai wane dan ya saba ma a fahimta. A yau fa akwai wanda ya taɓa ɗaukar bidiyo na ya kafe. Wani ba zan riƙe sunan shi ba, amma ko yanzu na gan shi zan gane shi. Wani mai jiki haka dai kamar mutumin yankin Borno ne haka, inda nake jin Hausar shi. Kun ga irin malaman da ba sa jin tsoron Allah, masu goyon bayan gwamnati, kaza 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 kaza. Mutum na farko da ya mai comment ya ce amma kai baka tsoron Allah. Ya ce mai a ƙasan nan ba mu san wanda yake gaya wa gwamnati gar da gar ba kamar yadda wannan bawan Allah yake gaya wa gwamnati. Don Allah ni ne fito na fito da shi. Al'umma duk ban ga mutum ɗaya da ya goyi bayansa akan abin da ya faɗa ba. Ka rasa bai san ni ba, bai zauna da ni ba, ba ya da wata alaƙa da ni, kawai wani ɗan ɓalli ne da ya ɗauko maganar daga farkonta da ya gane abin da aka ce. Wannan shekarar da muka tafi aikin hajji, na yi sha'awar yadda larabawan nan suke. Idan suka zo ɗakin Ka'aba sai su ta roƙon Allah ya zaunar da ƙasarsu lafiya, su ta roƙon Allah ya taimaki shugabanninsu su musu adalci. Mu kuma gaskiya ba haka muke ba. Yawa ɗirka ashar muke gaskiya. Gaskiya ne, wa ba ɗaya ba ne, su sun saba da roƙa masa Allah ya shirye su. Mu ba haka muka saba ba.
Mun dawo ɗaki muna hotel. Na yi wani magana bidiyo minti 19. A ciki na jawo hankalin hukumomi wajen kyautata wa 'yan ƙasa. Na yi minti 19, ai yana da tsawo. Daga ƙarshen bidiyon sai na ce, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Duk wanda suke tada mana fitina a Najeriya, mun san su ko ba mu san su ba, Allah ya mana maganin su. Muna roƙon Allah ya gyara shugabanninmu. Muna roƙon Allah shugaban ƙasa inda yake daidai Allah ya bashi iko ci gaba. Inda yake kuskure Allah ya bashi iko ya gyara. Sai wani ya yanke iyakacin nan, sai ya zo ya ce ga wani nan shugaban ƙasa ya kai shi Makka, yanzu ya lalace ya koma yi wa shugaban ƙasa addu'a. Ya gaban Allah ranar tashin alƙiyama zai iya kawo inda shugaban ƙasa ya kai ni Makka? Ni ba shugaban ƙasa ya kai ni Makka. Ana gane wannan? Me yasa mutum sai ya faɗi abin da lahira zai yi tsuru-tsuru? Ko ba haka ba? Wai wannan dan shugaban ƙasa ya ba shi kujerar hajji. To bai bani ba. Kuma ma inda an bani, ni ne ban dace a bani ba, an ba karuwa, an ba ɗan daudu. Malam ni me na tare maka? Ko ba haka ba? Eh? Gara ni zan yi addu'a ma. A wannan aikin hajjin mun gamu da 'yan dirama, mun gamu da gasu nan karuwai ma'arufai, suna kiran kansu karuwai da kansu da kansu. Ga 'yan daudu, mutane wanda ba su da alaƙa da addini, duk an ba su kujerar hajji, duk mun gamu da da yawa. Mu ya ba za a ba mu ba? Kuma wai ka ɗauka mu Allah ba zai ba mu kuɗi mu biya ba? Ya kake fahimta abin? Mu Allah ba zai taɓa ba mu kuɗi ba? Kai, kalle mu da kyau ka gani, Allah zai ba mu. Eh, Allah zai ba mu har mu biya ma wani. Insha Allah ta'ala. So don haka har kullum duk wanda ka ga ya yanko ɗan guntun bidiyo, wallahi akwai wanda bai da aiki a rayuwarsa sai dai ya yanko ɗan guntun bidiyo da muka yi wata magana, ɗan guntu sakanni, ya sharhi na minti 10 yana zage-zage na maganganu. Amma duk da haka ba ma fata kowa da sharri, da faɗawa cikin sharri. Abinda muke wa kowa fata shine shiriya. Yau akwai mutanen da in dai ba gwamnati ka aibata ba, baka burge su. Su haka suke. Abinda kawai suke so, ka aibata gwamnati kawai. Idan ka aibata gwamnati, kai ne malami. In baka aibata gwamnati ba, kai ba malami ba ne. Ƙa'idan mai wa'azi zai taɓa gwamnati, zai taɓa ma'aikatan gwamnati, zai taɓa 'yan kasuwa, zai taɓa mutanen gari, zai taɓa masu sana'a hannu. Shin wai waye cikinmu na ƙwarai ɗin? Idan aka ce a zo a bibiya, waye na ƙwarai wanda ya tsare abin da Allah ya ce ya tsare, wanda ya tsare abin da manzon Allah ya ce ya tsare, waye shi? A ina yake? Dukkan mu ba lalube muke a duhu ba, ba ɗan ƙoƙarin mu muke yi ba. Idan aka ce kowa a bincike shi, abin da muke aikatawa za mu so a gan shi ma? Don haka jama'a, wallahi, yaɗa jita-jita ba alkhairi ba, ba alkhairi ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Tunawa, aka ce an tura wa malamai kuɗi, Tinubu ya ba malamai kuɗi su hana zanga-zanga. Kowa an tura mai miliyan 16 ne ko? Sha nawa ne? 17, wai ta OPay. Wato Tinubu ne yake aiki da OPay. Haba malam. Wato idan mutum zai yi sharri, sai Allah ya toshe mai basira, sai ya yi sharrin, a cikin sharrin sai a gane wawa ne shi. Wai Tinubu da kanshi ya tura malamai miliyan 17 bakwai ta OPay. Tuntuni nake neman ni ina nawa, ni ma a tura mu. Ko ba haka ba? Ai wannan ture-ture da yake ni ma na cancanta. Kaga wannan sharri ne aka yi. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil, innal batila kana zahuqa. Aka samu wani wakilin Yahudawa, shi ma ya fito ya ce Sheikh Abdullahi Bala Lau an ba shi kwangilan miliyan 150, ya cinye kuɗin bai yi kwangilan ba. Haba, aiko aka ɗau bidiyon da ake ta yaɗawa, musamman 'yan bidi'a dillalan sharri.
Da maƙaryata aka yi ta yaɗawa. Wani dattijo, wani wane ne sunansa, shi ma a jikin sunansa akwai Lau, da yake Lau ɗin gari ne a jihar Taraba, sai ce ni ne mutumin da aka ba kwangilar da ake faɗa, kuma kwangilar da aka bani nayi, ba Sheikh Abdullahi Bala Lau aka ba ba, ni aka ba kwangilar nayi. Wasu ka ce a'a, ba kai bane, dole shi ɗin ne dai. Wai ba shi, mutum ya fito ya ce ni ne wane, kuma kowa ya san sana'a ta kwangila, ni mutumin Laune, gashi gashi ya faɗi sunansa, amma har yanzu ba a yadda ba, wai sai an kulla wa shugaba Bala Lau sharri. Yanzu wannan ina ya za a yi waɗannan rayuwarsu ta yi albarka? Ba a ce malamai ba sa kuskure ba, ba a ce malamai ma'asumai ba ne. Manzon mu Annabi Muhammad shi kaɗai ne ma'asumi, shi kaɗai ne baya kuskure. Amma me yasa idan ka zo faɗin laifin malami baka haɗawa da alkhairansa? Sai a auna, in kai baka da hankali ko baka da rariyar tacewa, ai su mutane suna da rariyar mai tacewa. Mutum yana koyar da addini tun yana matashi, tun gemunsa baƙiƙirin har ya koma fari fat, sai aka ce abin da aka same shi tuntuɓe ɗaya, in ma ya tabbata, ai kafa bil mar'i sharafan an tu'adda ma'aibu, ya ishi mutum ɗaukaka a iya ƙirga aibobin shi ba. Wani fa aibun bai kirguwa. Waɗanda suke zagin malamai ɗin nan fa suna ƙoƙarin cin mutuncinsu da fito da aibunsu. Malaman sun fi ubanninsu, wallahi sun fi su kowane irin mutunci. Babu gudunmuwan da iyayensu suka bayar irin na malaman. Wato shi wanda baya da mutunci so yake ya zubar da mutuncin masu mutunci don a zama ɗaya. Abin bai wuce haka ba. To shi kuma Allah ta'ala ya riga ya ba wasu mutane daraja, duk yadda ka so ba za su yi ƙasa ba wallahi. Kwanan nan naga wani ya fito yana aibata Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Ya shiga studio ana masa tambaya ta ilimi. Aka tambaye shi idan mace ba ta da lafiya nauyin jinyanta yana wuyan waye? Ya ce ba ya da aya, ba ya da hadisi, ba ya da wani dalili da ya tabbatar da nauyin jinyarta yana kan miji. Amma malaman fikihu sun ce nauyin jinyarta yana kan iyayenta. Ku ji maganar, yanzu akwai maganar shi anan? Cewa bai da aya da ta ce kaza, bai da hadisi da ya fayyace bayani, amma ga abin da malaman fikihu suka ce. Yanzu in kana da zagiwa zaka zaga malaman fikihu, amma ba Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba. Amma da yake shi mutumin banza kullum mutumin banza ne, so yake cin mutuncin masu mutunci. Kuma wannan ai tambayarsa aka yi, ya faɗi abin da ya sani. Tun da shi Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba ya da ilimi, ga ɗan ilimin shi kaɗan ne, kai da kake da ilimi sai ka fito ka kawo ayar da ta ce a'a nauyin jinya yana kan miji, ko ka kawo hadisin da ya ce nauyin jinya yana kan miji. A nan fa ba muna goyon bayan wai idan yarinya ko mace ba lafiya a maida ta ga iyayenta bane, ba haka muke goyon baya ba. Amma shi ilimi ba abu bane da zaka faɗi ta shari'a ka faɗa kawai mutane su ƙyale ka ba hujja, a'a sai ka kawo dalili. Misali inda Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya ce nauyin jinyanta yana kan mijinta, sai aka ce malam ba mu aya ina take, malam ba mu hadisi ina yake, to kun ci alkitabu wa sunna. Sai ya ce ba ya da aya ba ya da hadisi don yawa ilimi adalci. Amma duk da haka sai an ɗora mai sharri, sai an mai sharri. Jama'a muna ganewa? Kuma wani ya ɗau wannan labarin wai sai ga gidajen jaridun ɗan bid'a suna bugawa nauyin ɗaukan nauyin jinyar mace yana kan iyayenta ba kan mijinta ba, sai ƙasa a rubuta Ibrahim Jalo Jalingo. Sai wani ya ce ala tsine mai, ala mai kasa. Maimakon ya ce malaman fikihu, ko ba haka ba, malaman fikihu, amma sai a ce Ibrahim Jalo Jalingo. Wai me ake so a tabbatar? Ya za a yi a soke shi? Yanzu wanda ya ɗauki wannan magana ya yaɗa, Idan suka tsaya da wannan malami ranar tashin alƙiyama, mai zai iya faɗi?